Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, labari namu na Nijar da ƙasashen AES da ma ƙasashen makwabtanmu. To, farko dai daga Nijar, yau ranar 1 ga watan September shekara 2024, yau ne za a fara aiki da wannan dokan ta sauƙaƙawa wanda General Tchiani da hukumar CNSP suka sama dukkan talakawanmu na cikin Nijar. Yau ne za a zo, idan ka je an yi maka magani a asibiti na gwamnati, asibiti na hukuma, zaka biya rabin kuɗin maganin da aka yi ma. Idan an riƙe wani ɗan uwanka la la rashin lafiya, akwai examen, wasu ɗaukan jini ko diba fitsari, analysis dai da za a kai examen na laboratoire, akwai wanda su ma rabin kuɗi ne. Magunguna da yawa da aiki da yawa na likitoci, daga yau mutane masu shekara 5 zuwa bisa zai zamanto rabin kuɗi ne za ku biya. Sannan kuma duka wanda Allah ya jarabce, Allah ya kawo mu lahiya mu duka, duka da wanga Allah ya jarabce shi da rashin lahiyan koda wanda ana yi mishi dialysis, dialysis kenan, wankin koda nan da ake yi, ina ga duk sati ne ake yi, zai zamanto takarda kawai za ku je ku yi ta jika 150. Daga kun yi wannan takardar ta jika 150, sai ya zamanto har ƙarshen rayuwanku, insha Allah, in dai kuna buƙatar wannan wankin kodan, kyauta ne za ku je a yi muku bayan kun yi wannan takardar ta jika 150. Ban da shi kuma aihuwa, aihuwa a dukkan faɗin Nijar, a likitoci da maternity wanda na hukuma ne, aihuwa kyauta za a yi da maganinta da komi. Kira nan da Allah da Annabi ga dukka likitoci, ga mu kanmu mutane, mu wayar da kanmu sosai, musamman ma ga 'yan uwanmu mutanen ƙauye wanda yawanci ba su san abin da yake faruwa ba idan ba a ba su labari ba, idan ba a fahimtar da su ba. To, likitoci masu shiga ƙauyuka, masu aiki a ƙauyuka, muna kiran ku dan Allah da Annabi ku riƙe wannan amana. Da cikin gari ma, ba wai ƙauyuka kawai ba, ku fahimtar da talaka dan Allah wasu magani ne ko kuma wasu aiki ne yake biyan rabin kuɗin su, wanne ne na kyauta kuma wanne ne wanda dole sai ya biya kuɗin su gaba ɗaya. Amana ne ga mu duka 'yan Nijar, kuma amana ne musamman ga wanda suke cikin wannan hili na aikin hilin likita. Sannan mun gani cikin gyaran ƙasa, Nijar ta kama moto, ku diba ku jefa moto, inji kenan, mashin kusan guda 600 wanda sun hito ne daga Golfe kin Gine, daga bakin ruwan Gine kenan, sun shigo Nijar duwankin mu. Alhamdulillah, sun kama su. Cikin bayanin ministan tsaron gida ya ce wannan motunan, wannan injinan an ɗauko su ne da za a je a sallama ma 'yan ta'adda. Ku diba dan Allah, inji kusan 600 da wani abu da sun shiga hannun 'yan ta'adda kenan, ya ne za a yi cikin wannan tashin hankali? Kuma ciwon abun na cewa duka ana yin abubuwa ne tare da haɗin kan 'yan ƙasa wanda daman su ƙasan bata dame su ba. Sannan mun gani to kuma cikin kwantar da tarzoma, cikin gyaran ƙasa, a gefen Kandaji mun gani Zabarmawa da Fulani sun zamna, an yi yarjejeniya, an yi sulhu. Manya-manyan mutane masu faɗi aji na Zabarmawa da Fulani da sarakai da wasu masu gari sun zamna tare da hukumar CNSP kuma da wani association ko kuma organisation da ake kiranta Organisation de Dialogue Humanitaire, sun zamna, sun sasanta, sun sa hannu, sun ce yanzu tsakanin Zabarmawan Songhai da Fulani a wannan wurin na Kandaji zai zamanto zaman lahiya za su yi, babu wani tarzoma da za ta taso, za su yi aiki hannu cikin hannu, kuma hukuma za ta kama musu don a bunƙasa wannan wurin. Wannan, 'yan uwa, abu ne mai daɗi a dukkan ƙasa. Ba abun da ya yi kyau, abun da ya yi daɗi kama a zo a ce ƙasashe ko kuma mutane 'yan cikin ƙasa an bar bambancin kabila, an zamna, an yi yarjejeniya, mun shiga rayuwarmu cikin jin daɗi, cikin ƙaunar juna, cikin fahimtar juna. Muna fatan wannan abun zai zamanto na farko ne da zai kawo mana zaman lahiya a duka faɗinmu na Nijar, don mu huce wannan marhalar na tsaron gida, mu tashi mu tayi cikin étape na biyu, marhala na biyu na gyaran ƙasa tare da kowa da kowa bi iznillahi. Sai kuma ƙasar Nijeriya. Ƙaramin ministan tsaron gida na Nijeriya ya ce ya ba da umarni da shi da kanshi za su shiga da manya-manyan sojawa, za su shiga Sokoto, jihar Sokoto. Suka ce sai sun gama, sai sun yi kaca-kaca da duka 'yan ta'adda. Suka ce ba za su hito daga wurin nan ba sai su ma tashi da Bello Turji wanda ya dame su nan da duka wani ɗan ta'adda a wannan gefen na Sokoto. To, muna fatan wannan ba magana ba ce kawai na jarida suka hito, ya zamanto cewa da gaske ne yanzu sojawan Najeriya sun tashi, sun yi niyyar da su Kama su gyara ƙasansu, su yi maganin dukkan ta'addanci, tunda abun gaskiya ya tarwatse ya ɓace. Sannan mun gani kuma ruwan ambaliya da ya ci gaskiya garuruwa da yawa a cikin ƙasashen mu na AES duka, Niger, Mali da Burkina, hamma da gefen Nigeria, musamman ma wanda muka gani shekaran jiya na ran Juma'a, abin da ya faru a Maradi gaskiya babu daɗi. Mutane sun rasa rayuwarsu, gidaje su da kadaransu. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo sauƙin wannan ambaliyan da ta zo tana ɓanna. Kuma muna fatan mutane, dan Allah dan Annabi, muna kira a taso a hito a kama ma juna, mu duka mu matasa da masu kuɗi da 'yan agaji da association da ONG, mu kama mu taimaka ma duka mutane masu buƙatan taimako. Wannan wajibinmu ne na ƙasa, wajibinmu ne na musulmi, wajibinmu ne na ɗan adam, mu kama ma juna. A gurguje dai wannan su ne 'yan labarurukan da na tattaro muku, sai mu haɗu da ku a wani bidiyo daban kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.